إن الروافض شر من وطئ الحصى من كل إنس ناطق أو جاني. مدحوا النبي وخونوا أصحابه ورموهم بالظلم والعدوان. حبوا قرابته وسبوا صحبه، جدلان عند الله منتقضان. فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان. فئتان عقدهما شريعة أحمد، بأبي وأمي ذانك الفئتان. فئتان سالكتان في سبل الهدى، وهما بدين.
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, godiya ta tabbata ga Allah da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka wanda ake kira Masjidus Sahaba, masallacin sahabba Annabi radiyallahu anhu, wanda a yau mun yi ne ranar Lahadi 26 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1440, wanda shi ke daidai da 3 ga watan 3, miladiya suka ce tana da shekara 2019. Wannan masallaci da muka zauna na Masjidus Sahaba, insha Allah ta'ala abin da za mu yi bayani a kai a cikin wannan zama shine dangance da as-sahaba wa huququhum fil Islam. Yayin da ya zamanto masallacin sunan shi masallacin sahabbai, to ya dace a ce waɗanda suke sallah a wannan masallaci da ma sauran duk al'ummar musulmai su san wane ne waɗannan sahabbai, kuma wani haƙoƙi ne waɗannan sahabbai suke bin musulmi a cikin addini na musulunci. Kafin mu shiga bayani kan abin da ya shafi sahabbai ko haƙoƙinsu da falalarsu da Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani ko Annabi ya bayyana a cikin sunna ingantacciya, yana da kyau duk wani musulmi ya san abin da muke nuhi da sahabbai idan muka ce sahabi. Saboda idan ka ji an sha aya ana bayani kan darajar sahabi, ka san da wa ake. Idan ka ji wani yana taba waɗannan sahabbai ko kuma yana sukar su, ka san suwa ne yake tabawa ko kuma suwa yake suka. Malaman musulunci sun fassara ma'anar sahabi. Kalmar sahabi a yare na Larabci, idan kana magana da Larabci, in ka ce as-sahabi shine man sahibaka, wanda yake tare da kai, kuka ci a kudu da shi, sawa'un wannan mutumin yana da irin aƙidarka ko baya da irin aƙidarka, yana son ka ko baya son ka, yana ƙaunar ka ko yana adawa da kai. A yaren Larabci aka ce sahabi shine mutlaqus suhba, a sake ana bin abuta. Da irin wannan yaren ne zaka ji Alqur'ani yana cewa ma sahibukum bi majnun, abokinku wanda yake tare da ku ba mahaukaci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana, Allah yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai ma mutanen Makka magana, amma a yaren musulunci ba a yare na Larabci ba. Waɗanda zaka ji idan malamai suke kira sukan cewa radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su ko Allah ya ƙara musu yarda, ko aka ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine abin da Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah da malamai da suka biyo baya daga cikin al-muhaqqiqun irin su Imam Ibn Kathir da irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah cikin Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba da kuma cikin Nukhba da sharhin da Nuzha, suka ce idan aka ce sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Idan aka ce sahabi, waɗanda su ne mu musulmai muke karewa, su ne Waɗanda ake nufi da abokan Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka sanya ma wannan masallacin sunansu. Abinda ake nufi da sahabi a nan shine duk wanda ya haɗu da Annabi. Sharaɗi na farko kenan, wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya haɗu da Annabi mu'minan, yana mu'mini, ba yana munafiki ba, ba kuma kahiri ba, ba Bayahude ba, ba Banasare ba. Lokacin da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai imani. Wa mata ala Islam, kuma ya mutu yana musulmi. Wannan shine abin da muke nufi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan muka ce sahabbai, ba muna nufin wancan ma'anar sahabi ba ta Larabci. Da haka idan aka ce sahabi, sahabi Annabi babu munafiki a ciki, sahabban Annabi babu kahirai a ciki. Da haka wannan abu na farko kenan da ya kamata mu sani. Waɗannan sahabbai, ayoyin Alkur'ani masu girma da yawa sun yi bayanin falalarsu. Waɗanda suke da labari daga cikinku, mun karanta takaitaccen wani littafi mai suna Fada'ilus Sahaba fil Qur'an, wanda mun karanta cikin darussa guda uku. To ga waɗannan duk ayoyi ne suka yi bayani kan falalar sahabbai. To da haka ba za mu iya bibiyar ayoyin ba gaba ɗaya waɗanda za su iya bayanin su wane ne sahabbai da darajarsu, amma za mu taƙaita da ayoyi guda uku, wanda ko da aya ɗaya aka samu ta yi bayanin darajarka a cikin Ƙur'ani, ko kuma hadisi ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya yabe ka, to ka gama samun daraja ta duniya da lahira. Allah yana gaya a cikin Suratul Tauba, yake cewa: "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم." A cikin wannan aya Allah ya ce was-sabiquna, da waɗanda suka rigai kowa, suka tsere kowa, al-awwaluna, wanda su ne na farko, minal muhajirina, daga cikin waɗanda suka yi hijira, wal ansar, da kuma mutanen Madina. Abu na farko da Allah ya siffanta sahabbai a nan, yana cewa as-sabiqun. As-sabiqu ko wanda jami'in shi shine as-sabiquna, shine allazi sabaqa ghayru, wanda ya rigai wani shi. To wannan siffa ta farko kenan, su ne waɗanda suka rigai kowa a shiga musulunci. Al-awwaluna su ne mutanen farko a cikin tahiyya da da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce minal muhajirin, daga cikin waɗanda suka yi hijira. Asalin hijira shine ka bar wani wuri wanda yake wuri ne na kahirci, ka nuhi wani wuri wanda yake shine wuri na musulunci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi ya fara da'awa, ya fara ta ne a Makka. Daga baya sai ya kaurace wa Makka, sai ya koma garin Madina. Allah ya wajabtar da a hijira, farilla ne a hijira, sai dai waɗansu mutane da Allah ya keɓance cikin Ƙur'ani, wanda ya ce illal mustad'afuna min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, wayanda suke sun tsufa daga cikin mazaje da kuma mata da kuma yara ƙanani, wanda ba su da wata dubara, ba su da wata hanya da za su bi, ba su da wani ikon su yi hijira, waɗannan Allah madaukakin sarki ya musu afuwa. Amma idan ba su ba, duk sauran mutane su yi hijira su bar Makka su je garin Madina, wannan ya zama wajibi a kansu. To waɗanda suka yi hijiran nan daga Makka suka je garin Madina ana kiransu da al-muhajirun, wanda suka yi hijira. Shi yasa a uslubi da tsari na Qur'ani kullum Allah yana gabatar da waɗannan masu hijira, sannan sai ya kawo mutanen Madina. Dan masu hijiran nan sun yi daraja da kima da falala saboda mutanen da suke an isko su ne a garin su, mutanen Madina, tare da cewa kowanne daga cikin su yana da tashi falala da daraja. Waɗannan sahabbai da suka yi hijira saboda son addinin musulunci da kuma ƙaunar Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa suka rabu da Danginsu, suka rabu da garin da aka aihe su, waɗansu ma suka rabu da dukiyarsu, waɗansu ma suka rabu da duk wani abin da suka mallaka, don saboda abu guda kawai, shine su tsira da addininsu, su zo Madina su isko annabi, su yi addini, su bauta wa Allah. Shi yasa Damra ibn Jundub wani dattijo ne daga cikin sahabbai, yana daga cikin waɗanda Allah ya ce al-mustad'afun, wanda suke masu rauni, waɗanda an yanke musu hanzari, ma'ana afwan, an ba su uzuri na cewa kada su hijira saboda su ya manyanta. Duk da haka zuciyar shi ta kasa jure a ce mutane suna sallah tare da annabi, shi yana nan Madina. Kullum da sahi da maraice da rana mutane na ganin annabi, amma shi yana Makka zaune ma ya gani annabi, sai ya kasa haƙuri. Kamar yadda Ibn Abi Hatim da waɗansu malamai suka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, sai yake ce wa mutane: "Ihmiluni ila Madina." Ya ce wa makusantan shi su ɗauke shi su kai shi garin Madina. Yana kan wannan hanya ta zuwa garin Madina, sai tahiya ta yi tahiya, ya kasa, kuma ya ga alamun cewa ba zai iya tsira ba, babu makawa kan hanyar nan zai rasu. Sai ya ɗaga hannun shi ɗaya, sai buga kan hannu ɗaya, ya ce: "Allahumma hadihi bai'ati laka, Allah, wannan ita ce mubaya'ata da naima." Ya sake ɗaukar ɗaya hannu kuma ya buga akan ɗaya, ya ce: "Wa hadhihi bai'ati li rasulika sallallahu alaihi wasallam." Ya ce: "Allah, wannan ita ce mubaya'at da naima manzonka sallallahu alaihi wasallam." Shikenan sai aya ta sauko ma annabi. Allah ya ce: "Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce duk wanda ya hita daga gidan shi yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon shi, sannan mutuwa ta riske shi akan hanya, to wannan tabbas ladar shi da sakamakon shi ta tabbata a wajen Allah. Malamai suka ce saboda girman ladan ma Allah bai ga yaya take ba, sai ya ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah, sakamakon shi da ladar shi ta tabbata a wajen Allah. To wannan ɗaya kenan daga cikin irin waɗannan waɗanda suka yi hijira, waɗanda Allah yake yabon su a cikin wannan aya. Sai al-ansar. Al-ansar kuma su ne wanda suka taimaka ma annabi sallallahu alaihi wasallama, suka tarbi sahabbai, suka karfafar da su, suka zuba dukiyarsu da ƙarfinsu da rayuwarsu wajen taimaka ma addinin Allah. To Allah ya ce waɗannan mutanen da muhajirai da al-ansar, walladina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Sai Allah ya ce radiyallahu anhu. Abu na farko ke, Allah madaukakin sarki ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Wannan ayar malamai suka ce wannan gabar saboda Allah ya nuna maka sahabban nan mutanen ƙwarai ne, masu daraja ne. Kaga sun yarda da Allah, sai da suka yarda da Allah suka aikata ababen da ke sa Allah ya yarda da su, sannan ya yarda da su. Haka ne ko ba haka ba? Amma wajen ba da labari sai Allah ya fara gabatar da tashi yardar akan tasu yarda. Sai ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kaga wannan yaƙini ne tabbas, matsayi ne wanda ba za a iya gobe ba har tashin kiyama, cewa Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Kuma ai asali matsalar ma ba wai kai ka yarda da Allah ba ne, a shin Allah ya yarda da kai? Yanzu duk wanda daga cikin mu, me ya bakwarar abin da kake nema? Shine Allah ya yarda da kai. To amma shin dukkan mu Allah ya yarda da mu? Wannan shine abin tambaya. To amma kaga su waɗannan tun suna da rai, suna numfashi, wannan ayar ta sauko, Allah ya ce waɗannan wa ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Sai ya ce wa a'adda lahum jannat, kuma Allah ya musu tanadin gidajen aljanna. Kaga wannan ayar a yanke ta gai cewa Allah ya tanada masa habbai gidan aljanna, da haka babu ko shakku cewa ‘yan aljanna ne. Sannan a ƙarshen ayar Allah ya ce khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin har abada, ba ran da za a ce an hiddo wani sahabi daga cikin gidan aljanna. Sai Allah ya ce zalikal fawzu al'azim, wannan ai shine rabauta da kuma cin nasara wanda yake mai girma. Wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu, a shekara ta shidda da aka yi hijira, shekara ta shidda bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke shawarar cewa zai je yin umara a garin Makka, saboda Allah ya gwada mai a cikin mahalki cewa su da sahabbai za su shiga Makka su yi umara. Ru'yal anbiya haqq, mahalki na annabawa gaskiya ce, akwai dalilai damar suke tabbatar da haka. Ana na wannan shekara ta shidda sai Annabi ya hito sallallahu alaihi wasallama su da sahabbai. Da aka zo Hudaybiya, sai mushrikai suka samu labari Annabi ba ya hito ba ne da niyyar yaki, sai suka ce Annabi ba zai shiga ba. Aka tattauna, akai, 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 suka ce Annabi ba zai shiga ba, kawai shike. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura Uthman ibn Affan, ya ce je tattauna da Qurayshawa akan wannan matsala. Usman yana can wajen tattaunawar sai aka ji jitar-jitar cewa ya kashe Usman. Yana son ka fahimci wannan darasi. Annabi wa ya tura? Usman ya tura. Wanda wannan shi ke nuna yardar shi da gamsuwar shi da Usman. Sannan sai aka labarin cewa an kashe Usman. Sai Annabi ya tara sahabbai. Ya ce musu, in dai ko sun kashe Usman, to sai dai mu mu rasa rayukanmu gaba ɗaya. Kan Usman kadai, sai dai kowa ya mutu. Amma ba yadda za a zubar da jinin Usman a zauna lafiya. Da haka Annabi ya ce masahabbai kowa ya zo ya mubaya, mubaya kuma alal mauti, akan mutuwa. Ko ka ci nasara ko ka mutu, wannan shine sharadin mubaya. Shine sahabbai sai suka zo suka yi taima Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya. Bayan sun yi mubaya sai ta bayyana cewa ashe an kashe Usman din bai tabbata ba. Amma tun da sun riga sun sadaukar da ran, sai Allah ya saukar da aya. Yace, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya ce haƙiƙa. Kaga wannan ayar malamai suka ce Allah ya aiki da ababe masu yawa wajen karfafar da wannan magana. Na farko ya fara da lamu, wadda a matsayin alƙasam take a nan, a matsayin rantsuwa. Sannan ya kawo qad, wadda tufidu tahqiq, cewa tabbas babu shakku. Sannan ya kawo fi'li madi a bayanta, wanda ke nuna hukuncin an hukunta shi kenan ya wuce. Allah ya ce tabbas wallahi Allah ya yarda da mu'minai. Su waye mu'minai a lokacin? Su ne waɗannan sahabban da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya. Wani lokaci Allah ya ce idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin wannan uwar iccen. Sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Me yasa Allah ya yarda da su? Dan kada ka samu wani shakku ko wani daga baya ya zo ya ce maka ai duk sun yi ridda, ko ya ce ma mutanen banza ne. Sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, sai da Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Kaga bayan Allah ya tabbatar da nagartarsu da imaninsu da kyawun zuciyar, shi yasa ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Sai ya ce kuma me? Sai ya ce me? Fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, cewa da gaske suke har su mutu kan addini za su mutu. Shi yasa ba yadda za a ce Allah ya yarda da mutum kuma daga baya zo ya mai fushi. Sannan duk wani abin da zaka gani kan waɗannan sahabbai, tambayar guda ɗaya ce: Allah ya san za su aikata ko bai sani ba? In ka ce bai sani ba, to wannan mun san ko Fir'auna ya ka dama. Idan ka ce kuma ya sani kuma ya ce ya yarda da su, to me ya naka a cikin rikicin? Kenan tunda Allah ya san duk abin da za su zo su aikata, da wanda kake gani din da na gaskiyar da na ƙaryar ma, duka Allah ya san da shi. Sai kuma ya ce Allah ya yarda da su, kuma ya gani a ayar da ta wuce cewa ‘yan aljanna ne, kenan magana ta kare. Kuma Allah ya ce fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da natsuwa a kansu, wa asabahum fathan qariba, kuma ya saka musu sanadiyar wannan mubaya da sanadiyar wannan dagewar tasu, Allah ya saka musu da wani budi wanda yake mai na kusa kusa. Shine a shekara ta shidda aka yi wannan, shekara ta bakwai sai aka yi fathu Khaybara, sai suka je suka buɗa garin Khaybar. Aya ta uku, waɗansu malamai suka ce tana bayani ne kan fathu Makka. Fathu Makka, bayan an zo an buɗe Makka, Allah ya ce la yastawi minkum, ku sahabbai, la yastawi minkum, ba za ya zamanto ɗaya ba Daga cikin ku, ma'ana sahabban ma darajar su da kimar su ba ɗaya bace. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kahin fathu Makka ba su zamantowa ɗaya kuma sun yi jihadi, ma'ana sun yi ababe guda biyu. Anfaqu min qabli al-fath, sun ciyar da dukiyarsu wajen taimakon addini kahin fathu Makka ko kuma kahin fathu wanda aka yi na me, kahin bai'atul Ridwan, wa qatala, kuma suka yi jihadi. Waɗannan da suka yi jihadi kahin fathu Makka, suka ciyar da dukiyarsu kahin fathu Makka, Allah ya ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Waɗanda suka yi girman daraja sama da waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan fathu Makka kuma suka yi jihadi bayan fathu Makka. To amma da waɗanda suka yi jihadi suka ciyar da dukiya kayan fathu Makka, da waɗanda suka yi jihadi suka ciyar da dukiya bayan fathu Makka, Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Ka ko inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Mujahid ibn Jabr, kamar yadda Ibn Jarir ya rawaito da isnadi sahihi zuwa gare shi, da kuma Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, suke cewa wa kullan wa'ada Allahu al-husna, suka ce al-husna hiya aljanna, kyaukyawan nan ita ce aljanna. In kana so ma ka ce ba aljanna ba ce, amma dai duk wanda Allah ya ma alƙawarin kyaukyawa mutumin ƙwarai, sawa'un aljanna ce ko wani ta, wanda babu ko shakku a nan abin da ake nufi da al-husna ita ce gidan aljanna. To wannan ta ɓangaren ayoyin Alƙur'ani kenan. Idan muka duba ta ɓangaren hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a daidai wannan gaba za mu kawo hadisi guda ɗaya wanda yake nuna darajar waɗannan sahabbai, wanda wannan hadisi din al-Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi, bal ma hadisi wanda riwayoyin suna da yawa daga sahabbai da dama, dan Abdullahi bin Mas'ud da Imran ibn Husayn da irin su Abu Huraira da su Aisha radiyallahu anhum, dukkan sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas, mafi alkhairin mutane gaba ɗayansu, karni, shine mutanen da na rayu su, wanda su ne sahabbai. Yace thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu. Da wannan ne malamai suke cewa wannan al'umma babu waɗansu masu alkhairi da daraja a ciki, da falala da kima a ciki kamar waɗannan karnuka guda uku. Karnin da Annabi ya rayu, wanda shi ne da shi da sahabban shi, sannan sai masu bi musu, wanda su ne tabi'ai, sai masu bi ma tabi'ai, wanda su ne tabi'u tabi'un, tabi'u at-tabi'in. Annabi ya ce babu waɗansu mutane masu alkhairi kamar waɗannan. To kaga waɗanda Annabi ya yabe su, ya tsarkake su, ya nuna darajar su, wajibin musulmi shi ma ya yabi waɗannan bayan Allah, kuma ya tabbatar da wannan kima ɗin da darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana musu. Da haka idan ka cire annabawa, ka cire manzanni, Allah bai yi wata halitta mai daraja kamar sahabbai ba, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba cikin maganar Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Waɗannan sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suka rayu da shi, su ne suka taimaka ma addini a zamanin shi, su ne suka ba da rayukansu, suka ba da lokacinsu, suka ba da arzikinsu, suka bar ƙasashensu, suka ba da jininsu, duk abin da suka mallaka sun sadaukar da shi saboda taimakon addinin Musulunci da kuma taimakon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.